Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Huzaifati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren Fansa, wacce Ni'ima Suleiman ta rubuta, ni Umma Arfat nake gabatar muku. Yahimo kallon tawul ɗin jikinta yayi, wanda ya kusa faɗuwa, da zarar kuma ya zama hannunsa to hannun zai tafi tare da tawul ɗin baki ɗaya ne. Ɗauke kansa yayi yana kallon wani wajen daban, kana ya ƙara sunkuyawa ya rufe ta da jikinsa, wanda lokaci guda da daɗin ƙamshin turarensa na Uhud ya daki hancinta, wanda ya tilasta mata rufe idanunta tana jin faɗuwar gaba na ziyartar zuciyarta. Me Yahimo yake nufi da ita ne? Me yasa baya jin kunyarta? Ta goya sa a bayanta, ta wanke masa fitsari, ta yi masa wanka, amma shi ke mata irin wannan ɗibar albarkar? Me kenan zai iya yi wa mahaifiyarsa, ko dai ita ce bai ɗauke ta a matsayin uwa ba, kamar yadda ta ɗauke sa a matsayin ɗanta? A hankali Yahimo ya shiga zare hannayensa da ke bayanta, wanda ya dawo da tawul ɗin ya warware daga jikinta zuwa hannunsa. Ganin abin da ke shirin faruwa ya sa da sauri cikin firgici ta sa hannu ta jawo sa jikinta tare da ƙanƙame sa. Bakinta a kunnenta ta ce, "What this, Yahimo? Are you out of your sense?" Bai kalle ta ba dan shi kansa bai san abin da yake yi ba. Idanunsa a lumshe suke saboda shi ma bai shirya ganin abin da baya sha'awar su ba. Da a ce za ta gane manufarsa, da bata wahalar da shi har ya shige mata haka ba. Ko dai zai fito fili ya faɗi asalin abin da ke ransa da ma zuciyarsa baki ɗaya. Ƙila hakan zai sanya ta amince masa. Wata zuciya ta ce, "Are you mad? Yahimo, ta yaya kake ganin za ta amince maka bayan babu abin da ta fi ƙauna a duniya sama da mahaifinta sai mijinta?" Ƙoƙarin cire hannunta take daga ƙirjinsa. Ko za ta samu damar ƙwace tawul ɗin hannunsa. Addu'a take Allah ya sa kada ya buɗe idanunsa. Lumshe idanunsa Yahimo ya saboda zafin da ya ji a wajen da ya Umar ya dake sa. Manal kam sai bata san da wani duka ba, bare ta san cewa yana jin zafi a jikinsa. Hakan ya sa ta ƙara murza hannunta da ke ƙirjinsa. Da sauri ya zame hannunsa da ke bayanta, cikin rashin sa'a gaba ɗaya tawul ɗin ya ware tas. Azabar da Yahimo ya ji ya sa ya ɗauke idanunsa yana ƙoƙarin kama hannunta da ke ƙirjinsa domin ya cire. Kai tsaye hannunsa ya samu gurbin zama a gefen left ɗin ƙirjinta. Kansa ya ji ya sara, cikin idanunsa ya zare ba tare da ya buɗe ba. Shi dai ya ji hannunsa ya riƙe abu kamar balloon, abu mai tsayi da kuma faɗi ga taushi. Hakan ya ji zuciyarsa bata yarda da abin da yake son ya kuma tabbatarwa ba. Don haka ya sa hannu ya matse ƙirjin. Wani ihun azaba Manar ta saki tana sakar masa cizo a hannu. Da sauri Yahimo ya buɗe idanunsa. Idanu ya zare kai tsaye kuma ya sauke ganinsa a hannunta riƙe da ƙirjinta guda ɗaya. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A fili ya furta, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil." Yana faɗin haka ya sake ta, ta yi baya ta faɗi saman bed. Da sauri da sauri haɗi da gudu gudu ya bar ɗakin dafa da ƙirjinsa da kansa ya zara ido. Sai zara ido yake kamar wanda ya ga maciji. Ya ce sa'a babu ya ci sa'a babu kowa a falon. Da ɗan gudu ya waje, yana zuwa ya shiga motarsa ya ja da wani irin gudu ya bar gidan. A bakin titi ya faki yana ɗan kalle-kalle kamar mai neman wani abu. Da sauri kuma ya ware idanunsa gaba ɗaya, a ɗan ruɗe yake, sai ya hannu yake yi kamar yanzu ne abin ke hannunsa. Gaba ɗaya ya manta akwai wata halitta a jikin mace makamancin haka. Rigar jikinsa ya zame ta gaba ɗaya, ya cire, daga shi sai singlet ɗaure. Rigar jikinsa ya zame gaba ɗaya, ya cire singlet ɗin, ya ɗaura tafin hannunsa a ciki saboda tunaninsa ko ruwan ƙirjinta ya taɓa masa hannu. Gaba ɗaya maraice fuska kamar zai fasa ihu, a fili kuma ya taɓa baki ya ce, "Na aza balloon ne ashe." Sai kuma ya saurin yin shiru yana jan idanunsa yana rufewa. Sai yanzu Dukan da Yaya Umar ya masa a ƙirji yake ɗan damunsa, domin ko numfashi ya ja sai ya ji zafi sosai a ƙirjinsa. Yana barin ɗakin, Manar na mirginawa saman bed tana sakin kuka tare da miƙewa da sauri ta isa gaban mirror. Tare da zame tawul ɗin ta kalli ƙirjinta wanda Yahimo ya matsa. Ta ga saman ya yi ja, kuka ta sa ta saki, kuka ta ƙara saki tana faɗin, "Wayyo Abba, ma Abba, mama na zafi." Ta faɗa tana ƙara ƙanƙama jikinta, gaba ɗaya ta rasa wani abu ne haka. Yahimo na son mayar da ita ƙwallon wasansa. Shi ko kunyar haɗa ido da ita baya yi, da wani ido ma zai kalli Aryam. Arman ta fahimci Yahimo sam bai san kunya ba, hakan ta kuma ga ya gudun abin kunya. Shi baya son farin ciki a rayuwarsa ne. Banda haka, ƙaramin yaro kamar Yahimo me zai yi da shi? Mai za ta yi da shi? Me zai ɗauke mata? Gaba ɗaya nawa yake a shekaru, yana jin zai iya ɗauke dukkan buƙatunta ne? Miƙewa ta yi bayan ta ci kuka ta ƙoshi kamar ƙaramar yarinya. Riga ta sa body short mara hannu a ta sa, ta fesa turare tare da ɗaura kanta da ta ɗaura kanta. Ko dinner bata yi ba ta haye saman bed ta kwanta tana ƙarasa karanta littafin Sirrinmu, wacce shahararriyar marubuciyar nan wato Ni'ima Suleiman Namsi Love ta rubuta. Tana zuwa ƙarshen labarin Sirrinmu ta ga announcement ɗin sabon littafin Anti Ni'ima mai suna Abu Malik. Labari mai tsayi ne domin zai je book 1, book 2, book 3. Littafi ne na kuɗi. For VIP 500, 300 for regular. Sosai ta yi mamaki domin yadda ta ji tsarin labarin da kuma sabbin abin da yake cikinsa. Ya ɗauke ya ta ɗauka zai je zai kai wanke ko tuƙi. Murmushi ta yi a fili ta ce, "Namsi Love, I like her attitude. Kun iya taku." Shaf shaf ta shiga account ɗinta ta yi wa Namsi Love transfer 5K just for appreciate. Domin littafin Sirrinmu ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Amma duk da wannan daɗin da ya mata, hakan Namsi ta ce bai kama kafar Abu Malik ba. Ganin ba ta jin bacci sam saboda tsananin. Ga mai buƙatar wannan labari na Abu Malik na shahararriyar marubuciyar nan wato Namsi Love, zai iya taron mu da bayan an gama wannan littafi na Auren Fansa za a fara kawo muku shi a wannan shahararriyar tashar na Hus Alfati Hausa TV. Ga mai buƙata kuma ya karanta a document, zai iya neman Ni'ima Suleiman akan nambobin waya kamar haka: 081 19 23 7616. Da Hausa kuma an fi sanin shi da 08119237616. Ga masu wanda ba su gane ba kuma da Larabci, 081 1 1 8 0 8 1 1 1 9 2 3 7 6 1 6. Duk wanda yake neman ƙarin bayani zai iya samunta a cikin wannan namba domin samun document ɗin shi kai tsaye daga hannun mamallakiyar littafin. Ganin ba ta jin bacci sam saboda ta san hankalinta da halin da take ciki, kuma ba ta ƙaunar damuwa ta yi tasiri a ranta. Sai kawai ta fara karanta Sai Na Aure Ta, littafin Namsi na farko wanda ta fara na kuɗi. Yahimo na zuwa gida ya tarar ba kowa a falo, da kuzarinsa yake taka ƙafafunsa zuwa part ɗinsa, har lokacin kuma hannunsa a ɗaure yake. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya shiga, ya zara singlet ɗin ya tara hannunsa a sink. Ruwa ya fara zuba, kana ya sanya Dettol ya shiga wanke hannayensa yana murzawa. Yana gamawa ya sakarwa kansa shower, ruwa ya shiga ratsa jikinsa yana dukan baƙar fatarsa wacce har sheƙin baƙi take. Yana gamawa ya sanya kaya a washing machine yana kana ya wanke bakinsa tas, ya shiga busar da gashin kansa da abin busar da gashi. Wasu nightwear masu kyau da tsari ya ɗauka kamfanin Banjam White Clothes. Gaba ɗaya rigar ɗaya sanya tun daga wuyansa har zuwa ƙirjinsa a tsage take, wandon kuma gaba ɗayansa iya gwiwa ne. Bayan ya gama ya sanya Bedroom slipper kuma white, ya nufi kicin ɗin da ke part ɗinsa ya haɗa kofi mai zafi. Yana ƙoƙarin kai kofin bakinsa wani irin azaba. Ya ji wani irin azabar zafi. Tsaki ya ja. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.